Wannan zan baku wani labari ne abin da ya faru a Sokoto, wani gari, wani local government wai Gobir. Wannan mutumin da kuke ganin shi da police ɗin nan, wani mutum ne wanda yake da gona a ƙasan Gobir. Ya je yana noma a gonansa, ya je gonansa yana noma. Kawai sai ya ga wani mutumi a bayansa da bindiga, wani ɗan ta'adda da bindiga a bayansa. A'a, sai yana niyan kashe sa ne. To sai suka fara kokuwa, suna kokuwa, suna kokuwa har Allah ya bashi nasara. Allah ya bashi nasara, ya kama wannan mutumin, ya ɗaga sama, ya buga shi da ƙasa, ya ƙwace bindiga, ya harbe shi. Wannan mutumin ya mutu. Bayan wannan mutumin ya mutu, sai ya ruɗe, ya ruɗe, ya rasa ya zai yi, saboda yanzu ya kashe mutum, bai taɓa kashe mutum ba, hankalinsa ya tashi. To sai ya kamo hanya ya taho da bindiga, yana cikin tafiya, yana tafiya, sai mutanen da suka san shi a hanya suka haɗu shi, suka ce, "A Sirajo, me yake faruwa ne?" Sai ya ce musu, "A gashi gashi abin da ya faru, ina gona ne sai wani ɗan ta'adda ya zo ya same ni, ya zo yana shirin zai kashe ni, ni kuma muka kama kokuwa, Allah ya bani nasara har na kada shi, na harbe shi, na kashe shi." Sai suka ce, "To yanzu gaskiya wannan bindigan ya kamata a kai shi gidan mai anguwa, a kai shi gidan mai anguwa." To da aka je aka kai mai anguwa, aka kai wannan bindigan, sai mai anguwa ya kama shi, sai ya ɗaure sa a gidansa. Sai mai anguwa, hai, Allahu akbar, akwai maci amana a duniya. Mutane da yawa suna da cin amana. Shi yasa aka ce abokin gaban ka fa ba wai yana nesa ba ne, yana kusa ne. Ku duba mai anguwan nan me yi. Bayan ya kama shi ya ɗaure sa, sai mai anguwan nan sai ya kira wayansu 'yan ta'adda, ya ce musu, ya koma gefe ya kira wayansu 'yan ta'adda, ya ce, "Ga wani, ku zo ku duba ku ga gawan, wannan gawan naku ne?" Ɗan ta'addan suka zo suka gani, suka ce ba nasu ba ne. Ya ƙara kiran wayansu group, wayansu 'yan ta'addan suka zo suka duba, suka ce ba nasu ba ne. Ya ƙara kiran wayansu, suka ce nasu ne. Ya suka ce, ya ce wannan ne ya kashe musu, wannan ne ya kashe musu. Suka ɗauki gawan suka tafi da shi. To Allah ba azzalumin bawan shi ba ne. Case ɗin sai ya je har gaban hukuma, saboda garinsu babu police, babu police da za a yi reporting ɗin case ɗin. Garinsu ƙauye ne, babu police. To amma case ɗin sai wayansu suka kai har hukuma, hukuma suka zo suka ji case ɗin, suka tafi da case ɗin cikin gari. Aka zo aka yi bayani, hukuma suka gane cewa lalle wannan Sirajon shine da gaskiya ko mutumin kirki ne. Shine wannan a video ɗin za ku ga police yana cewa shi wannan Sirajon Allah ya bashi sa'a ya kashe wa ɗan ta'adda, ɗan ta'adda ya je kashe shi kuma ya yi nasarar kashe shi. Ku duba ku gani. To shine yawanci abubuwan da yake faruwa a ƙauyukan da yake faruwa, ƙauyukan da ake kashe mutane a Najeriya. Abin da yake faruwa kenan. Ƙauyuka, abin da yake faruwa yawanci ƙauyukan, abin da yake faruwa shine yawanci mutane da kuke ganin su nan, yawanci mutane da kuke ganin su nan, wayannan masu anguwannin ƙauyukan nan suna tare da 'yan ta'adda. Su ne ma suke gaya wa 'yan ta'adda lokacin da ya kamata su zo, su ne ya kamata 'yan ta'adda su zo su saci kayan mutane, su kashe mutane. Idan ka samu matsala da anguwa, za a zo a kashe ka, a sace dukiyanka. Masu anguwanni ne yawanci su suke zuwa su ba da labari, su suke tare da 'yan ta'adda. Sarakuna da masu anguwanni nawa aka kama a Zamfara da Katsina wanda suka ci amanan mutane, suka ci amanan mutanensu? Akwai sarkin da ma yake kiran 'yan ta'adda su zo lokaci yayi, mutane suna gida, zai kira su a waya ya ce su zo. Ta wurin tracking aka zo aka gano shi cewa shi ne yake ba wa 'yan ta'adda labari, shi yake waya da su. A Najeriya yana faruwa. Wato ina gaya maka, yawanci mutane akan kuɗi za su iya komai fa. Wallahi akan kuɗi za su iya komai, za su iya ci amana. You understand? Wannan 'yan ta'addan da ka ji ana cewa 'yan ta'adda, 'yan ta'adda, 'yan ta'addan nan fa suna samun goyon baya ne daga cikin gari a gun masu ba su labari, informers. Akwai wanda suke zuwa su suke ba su labari, sun fi wannan 'yan ta'addan ma hatsari.
Wanda suke cikin gari su ne suke ba su labari ga yanda za su yi, ga yanda za su shigo, ga yanda za su zo su kashe wani, ga yanda za su zo su saci dukiya. Saboda su ma idan sun je sun samu wannan kuɗin, suna zuwa su ba su wani kuɗi, su ware musu wani kuɗi su ba su. Shi ne abin da yake faruwa. Shi yasa ka ga faɗan yanzu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, faɗan ya ƙi ƙarewa. Ba wani abu ba ne, saboda me? Suna samun wani abu maƙulashe, suna samun kuɗi, suna samun waƴansu abubuwa. Shi yasa za ka gani an zo an kama ka, sai ka rasa ya aka yi. Kuma bayan an kama ka, sai su 'yan ta'adda su ringa ce maka kana da kaza, kana da kaza. Sai su ce suna neman miliyan 2 ko 3 a gunka, sai ka ce a'a, baka da kuɗi. Sai su ce ba kana da mota a gu kaza ba, ba kana da gida a gu kaza ba, ba ka yi noma ka sa a ɗaki kaza ba? Sai abin ya fara baka mamaki, ya aka yi wannan labarin ya fito? Yawanci informers ne, akwai informers a cikin mutane. Shi yasa aka ce abokin gabanka ba wai yana nisa ba ne, abokin gabanka yana kusa da kai ne. Bakinka da abin da ya gani shine zai ɗauki labarinka ya je ya kai wa mutane. Bakinka, abin da ya gani shine zai ba da labari ya zo ya kai wa mutane, su kuma ya kai wa 'yan ta'adda, 'yan ta'adda. Shi yasa bari in gaya maka wani abu. Duk abin da kake so kuma kana so abin ya jima, kar ka yadda ka ringa sanar da mutane. You understand? Kar ka yadda mutane su sani. Duk abin da mutane ba su sani ba, ba za su taɓa lalata shi ba, ba za su taɓa rushe shi ba. Amma duk abin da mutane suka sani, misali kai da kake neman aure kana gaya mutane, to akwai 'yan hassada, akwai abokin gaba zai je ya rusa maka aure, zai ce ya ɓata maka suna. You understand? A hana ka mata. You understand? Kai ne kake neman aiki, in kana gaya wani, wani zai je maka hanya a rusa wannan aikin. So dole ne za ka rufe bakinka idan kana so abunka ya ci gaba. Za ka ɓoye abu, ba wai saboda kana son ka rage abokanan gaba, saboda kana so ka ci gaba. Amma ina gaya maka tabbas, idan ya zamana cewa mutane suna sanin abubuwanka, to kai ka shiga uku. In kai mutum mai surutu ne, wallahi ka shiga uku. Abin da yake faruwa kenan a yankin Zamfara da Katsina da Sokoto, cin amana. Wallahi maci amana sun yi yawa, masu ba da labari wa 'yan ta'adda. Wallahi shi yasa faɗan ya ƙi cinyewa, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Dalilin shine wayannan masu cin amana. Amma kamar yankin Zamfara, a yankin Katsina sun ɗauki mataki. Duk wanda aka kama shi da cin amana za a kama shi, ko da ɗan uwanka ne, a kashe shi. Haka ake yi yanzu. Duk wanda aka kama shi da cin amana za a kama shi a kashe shi. Duk wanda aka kama shi da cin amana za a kama shi a kashe shi. Abin da ake a yankin Zamfara yanzu kenan. Shi yasa ka ga yankin Zamfara su batun 'yan ta'adda ya ragu. Amma a Zamfara har yanzu, saboda har yanzu maci amana suna nan da yawa wanda suke ba da labari wa 'yan ta'adda suna nan da yawa a Zamfara. Shi yasa ka ga faɗan ya ƙi ƙarewa. Har gwamnati ma suna cikin faɗan nan. Har gwamnati ma saura suna tare da 'yan ta'adda. Shi yasa ka ga faɗa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah ya je ya danna mana subscribing na YouTube channel ɗinmu in yana so ya kalli videos makamancin haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Amin summa amin. Kar ka wuce baka danna mana subscribing ba.